Uwa musulmi yau take sallah a nan Najeriya da mafi yawan ƙasashen musulmi na duniya, irin su Saudiya da Kuwait da Palestine da Turkiya da Lebanon da Maldives da Iraq da Qatar da Emirates da mafi yawan ƙasashen Afirka ta gabas da ta yamma. Akwai wasu ƙasashe ƙalilan kamar Pakistan da Singapore wanda ba su yi sallah yau ba sai gobe Asabar. Ƙasashen Mali da Niger da Afghanistan su kuma sun yi sallah su tun jiya. Muna roƙon Allah ya karɓa mana baki ɗaya. Idan muka lura, babu wata ƙasa guda ɗaya wadda ake sallah biyu a cikinta sai nan Najeriya, saboda ko ina ana bin umarnin shugabannin musulunci ne, don haka ake yin ta a haɗe kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake son a yi ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Tirmidhi da Ibn Majah daga Abu Huraira wanda Albani ya kyautata shi, yake ta: as-sawmu yawma tasumun wal fitru yawma tuftirun wal adha yawma tudahun. Kuna azumi ne sadda kuke gaba ɗaya, kuna shan ruwa sadda kuke sha gaba ɗaya, kuma kuna layya sadda kuke gaba ɗaya. Nana Aisha tana cewa: al-fitru yawma yuftiru an-nas wal adha yawma yudhi an-nas. Mutum na sallar karama ne sanda mutane ke yi, yana layya sadda mutane ke yi. Imam Tirmidhi ya ce masu ilimi sun fassara wannan hadisi da cewa inna ma ma'ana hadha as-sawm wal fitru ma'a al-jama'ati wa idam an-nas. Wannan yana nufin cewa ayi azumi, a aje azumi, a yi layya tare da gama garin mutane ba tare da saba musu ba. Yana cikin manyan manufofin idi bayyana girman yawan al'ummar musulmi da izzarsu da kwarjininsu. Shi yasa aka shar'anta a fito har da mata da ƙananan yara. Matan ma har waɗanda suke cikin yanayin da ba su sallah an ce a fito da su, kuma aka ce a caccanza hanya don mutanen kowane gefe na gari su ga jama'a iri daban-daban. In wata ƙungiya ta ware kanta ta ce ita ba za ta yi idi tare da sauran jama'a ba, to ta karya wannan manufar wadda ita ce shari'a take buƙatar ta tabbata. A yau idi ya haɗu da juma'a. Idi kuma nafila ce ba farilla ba, ba ta cikin salloli biyar da Allah ya wajabta ma musulmi a kowace rana. Don haka idi bai ɗauke maka juma'a gaba ɗaya wadda wato ita ce madadin sallah azhar. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rangwame ga mutanen ƙauye, mutanen awali, idan sun zo birni sun yi idi a wannan rana ta juma'a suka koma ƙauyukansu, to su yi azhar a can, ba sun sake dawowa sun sallar juma'a a birni ba, saboda sauƙin shari'ar musulunci. Wannan rangwame wasu malamai sun game shi, suka ce ya shafi har mutanen birni. Don haka wanda ya so ya sauwaƙe ma kansa, babu laifin ya yi azhar tare da iyalinsa, amma za a yi sallar juma'a a dukkan masallatan juma'a kamar yadda aka saba. Muna roƙon Allah ya taɓa mana gaba ɗaya wannan ibada da muka share wata guda kwana 30 muna yin ta. Allah ya sa mu cikin yantattu wanda Allah ya gafarta masa. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ya kuma wa musulmi, yana da kyau mai nazari, mai ta'ammuli, waɗanne darussa muka amfana da su a cikin wannan course na wata guda da muka yi a watan Ramadan. Sannan me ka tsara ma kanka za ka yi bayan wucewar wannan wata? Daga nan zuwa baɗi akwai rayuwa, ne ka shirya za ka yi? Wani irin tasiri Ramadan zai kasance da shi a tsawon wannan shekara gare ka? Shin ka san da cewa ba dukkan mu ne za mu kai baɗi ba? Wasu mu za su kai baɗi insha Allah, amma wasu ba za su kai baɗi ba. To me ka shirya ma rayuwarka a ɗan lokacin da Allah ya ɗiba maka bayan wannan kwas da kai na watan Ramadan? Mu iya tuna cewa a shekarar bara mun yi idi tare da wasu 'yan uwanmu, wata rana kuma yanzu mun yi bankwana da su, a nan gaba mu ne za a yi bankwana da mu. A tsakiyar shekarar da ta gabata, a cikin watan Jun, 5 ga wata, mun yi rashin tsohon minista na Najeriya sananne Jibril Aminu. Kwana ɗaya bayan haka, kashi gari kenan, Chief Justice Muhammad Lawal Uwais shi ma ya bakunci lahira. A ƙarshen shekara, Chief Justice Tanko Muhammad a Disamba 16 ga wata shi ma na karɓi rayuwarsa. A cikin watan Julai na bara mun yi rashin dattijo, Sarkin Katsinan Gusau, Alhaji Dr. Ibrahim Bello, ɗan uwana masoyina, Allah ya gafarta masa, Allah ya kyauta bakwancinsa. Kwana 3 bayan haka nan muka yi rashin Alhaji Aminu Ɗan Tata, fitaccen mai arziki mai alkhairi wanda duniya ta shaide shi da taimakon addini da taimakon talakawa. Sati 2 tsakaninsa da shugaba Muhammadu Buhari, Allah ya gafarta masa.
Mun yi rashin Emir of Zuru, Major General Muhammad Sani Sami, a cikin watan August 16 ga wata, wanda ya yi tsohon gwamna a Bauchi, tsohon jihar Bauchi, tun wato gwamnatin Buhari ta farko. Sannan ya shekara 10 yana sarauta a yankin Zuru, inda ya taimaki da'awar musulunci. In goma wasu zuwa da'awar maguzawa shaida ne akan haka. Allah ya gafarta masa. A farkon shekarar nan ta 2026, 20 ga watan Januwari, duniyar musulmi a nan Najeriya ta yi ban kwana da ɗaya daga cikin fitattun malaman sunna, Sheikh Habibu Yahaya Kaura, wanda shine shugaban majalisar malamai na Izala ta farko a nan jihar Sokoto a wancan lokaci. Babban darasi gare mu cikin waɗannan rashe-rashe shine cewa dukkaninmu za mu mutu, mun shirya ko ba mu shirya ba. A cikin azumin nan na ji labarin wata wadda an yi sahur da ita a wata rana, amma ba a yi sallah asuba da ita ba. Don haka ya fi dacewa gare mu kowane lokaci mu zama cikin shiri. Allah ya sa mu cika da imani. Waɗannan bayan Allah da muka zano sunayensu, wato ɗaiɗaiku ne daga cikinmu masu daraja waɗanda muka rasa su.